Aljanu suka rikida su zama tsaka. Ga kuma shari'ar musulunci ta ce wanda ya kashe tsaka duka ɗaya lada 100. Da tsintsiya ce, da gora, da takalmi, duka ɗaya in kai ya tsaka ta mutu kana da lada 100. In sai da ka sake duka na biyu an rage, in kai ta duka to ka ci mora kawai, ba ladan komai. Ina fatar mun gane. Don haka ake so a samu madoki, ba wai sai lallai tsintsiya ba, ko me in a ƙasa take ma za ka iya tsalle ka dira kanta ka dai kashe ta kwaf ɗaya, ba dan komai ba. Hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita tsaka algunguma ce. Sa'ad da aka saka Annabi Ibrahim a cikin wuta, ita ce ta rinka kaiwa da komowa tana hura wutar saboda bakinta dafi ne, guba ce kamar abun walda, tana hurawa wuta Annabi Ibrahim tana ƙara haɓaka. Shine annabi ya ba da fatawar a kashe ta. Jama'a kun fahimci wannan? To amma in za ka kashe ta kaji sai ka ambaci sunan Allah. Sannan binciken ilimi ya nuna muguntar tsaka, kamar yadda cewa Annabi Ibrahim ɗin nan, tsaka in ta same ka a ɗaki kana kwance sai ta zo ta hura idonka sai ka waye gari ido ya makance. In ta samu gishiri ko gari sai ta birgima a kai, wanda ya ci gishirin ko ya ci garin sai cutar albaras sai ta kama shi, abin da ake kira ruwan zafi, sai ga kamar an watsa wa mutum tafasasshen ruwa, jiki ya yi ruɗu-ruɗu. Duk tsaka ce. Ka karanta Damiri cikin wancan littafi da na faɗi, Hayatul Hayawanil Kubra. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.